Ga wani babban sirrin mallakar mace ko namiji, yaro ko ubangida, ma'aurata ne ko wani ubangidanka haka ko wani abokin mu'amala, to insha Allahu duk wanda ake so a mallaka ana iya jarraba wannan sirrin. A duk yanda ka kai da gwada aikin a ɓangaren mallaka baka ganin yana tashi, to insha Allahu ka gwada wannan sirrin, za a sha mamaki. Sirri ne da yake da sauƙin aikatawa, amma kuma yana da ƙarfin mustajaba. Insha Allahu a gwada wannan sirrin za a sha mamaki, za a yi mana addu'a. A yanda ake yin wannan sirrin, da farko ana rubuta wannan hatimin ƙafa ɗaya a jikin takarda. A tsakiyar hatimin za a sa sunayen wanda ake so a mallaka ko kuma wanda ake so a mallaka, kamar yadda muka yi bayani, ko budurwa ko matarka ce ko ubangidanka ne ko yaronka ne dai, duk dai wanda ake so a mallaka, amma ba mu bayar da shi don wani ya cutar da wani ba. To insha Allahu bayan an rubuta a jikin takarda sai a sa sunan shi a tsakiya, sai a zo a yi wuridin wannan ayar da za mu faɗa: fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. To wannan ayar ana maimaita ta, fa ayyadana allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin, ana karanta ta kafa 1111. A bayan an yi haka, adadin kwanakin da za a ɗauka ana yin wannan aiki, to insha Allahu sai a samu ƙosai mai zafi a yi sadaka da shi. A duk lokacin da ka zo za ka yi aikin, in an ja, to in an tashi za a roƙi buƙata a wannan gurbi. Amma kafin aikin ana yin, kafin fara shiga aikin ana yin mafitahul amal. Mun yi izini ga wanda ya yi salatin annabi da sharing da liking a wannan da na wannan sirri insha Allahu.